Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato za ku iya duba ku ga me aka rubuta a nan. Makka Mountains turn green. Ma'ana tsaunukan Makka sun koma kore, hakukuwa sun fito kenan. Wato a manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai dukiya ta yawaita ta yanda zaka cire zakka daga cikin dukiyarka ka fita da shi, amma baka san wa zaka mama ba. Sannan kuma ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai tsaunuka na cikin Arabia sun koma green, sannan kuma ruwa sun kwaranya. Hadisi ne ingantacce wanda Abu Huraira ya ruwaito shi cikin Sahih Muslim, hadisi na 157, ko kuma kace littafi na 12, hadisi na 76. Kun gane shi nan. Manzo Allah tsiya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai tsaunuka cikin Arabia, Saudi Arabia ya koma green, sannan kuma ruwa sun kwaranya. Kar ka manta, manzo Allah tsiya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ya Allah ya yi albarka ga wanda ya ji wata magana daga gare mu ya yada ta zuwa ga wani koda shi bai yi aiki da ita ba. To garaɓasa kenan, in kai sharing, addu'ar manzo Allah ta hauka. In kama wani sharing ya gani ta dalilin ka, addu'ar manzon Allah ya ta hauka ko da kai baka yi mishi, ko da kai baka yi aiki da abin da ka ji ba. Gashi nan kuna gani, desert turning green, ma'ana tsauni ko kuma daji ya koma green, kuma na Saudi Arabia. Mountain in Makka turn green after heavy rainfall, ma'ana tsaunukan garin Makka sun koma green bayan an daɗe ana ruwan sama ko kuma ruwan sama mai tsananin yawa. Gashi nan kuna gani. Sannan kuma za ku ga ruwa sun kwaranya ta dalilin wa'annan ruwan sama da aka yi. Kuma magana ce wadda manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗe ta fiye da shekara 1400 da suka wuce. Wannan news ɗin da kuke gani sun kawo shi wata 7 da suka wuce. Kun ga ruwa nan sun kwaranya. Kar a manta a yi following wannan in shine farkon zuwanka, sai ka yi liking, ka yi sharing da yan uwa su gani don addu'a da manzo Allah ya ta hauka, sannan kuma ka yi comment. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A aji.
Yanzu wannan ba farar riga ba ce? Wallahi idan mai ya zuba ban wanke ba, miya ta zuba ban wanke ba, baƙin mai ya taɓa ban wanke ba, ƙasa ta fallatsa ban wanke ba, kwata ta taɓa ban wanke ba, idan aka samu kwanaki, wata ran ba za ka iya gane farar riga ba ce. To haka zuciya take. Shi yasa zuciya in ba ta istighfari, ba ta salatin Annabi, ba ta tuna mutuwa, ba ta duba. Shekarun jiya nake nuna muku, na kuma duba abin da na gaya maka, Mahamudu na Gudu ne na gani, wannan mai waƙa nan tafiya, ya ce ya bar wannan sana'a ta Kannywood saboda tunanin mutuwa yana damunsa. Ya ce abokansa da yawa sun koma, saboda kana mutuwa za a rinka ɗauko abubuwan da kake yi. Yanzu kana duba cikin littafi, kana duba cikin waya, za a nuna maka karatun wasu malamai da yawa da suka mutu, kuma za a nuna maka tambelen da wasu suka yi ta yi na iskanci. Za kuma a nuna maka wasu ma ga sun mutu, kuma ga su ana nuna hotonsu har yanzu a lokacin da suka yi kisan kai aka kama su kafin su mutu. Nawa ne waɗannan? Kowa duk abin da ka sani din ana maimaitawa, to haka zai rinka biyo ka kabarinka. To Allah ya ce a gaya ma wannan mutum ban fara mai azaba ba, ban fara mai wulakanci ba, ban fara mai talauci ba. Dan yanzu talauci ma yanzu zai tadda talauci ka wurare na. Yanzu zai fara ganin talauci saboda zuciyar shi babu kyau. Idan zuciya babu kyau, dan adam mutum fa Allah yana cire mai hutu. Shi yasa ake son mutum ya rinka gyara zuciyarsa. A nan fa na gaya muku, kun manta, ina tsammanin na ce muku na Aisha, mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ce na farka manzon Allah yana ɗaki na a ranar. Sai ta farka akan gado a shimfiɗa, ta ce sai na laluba sai ban ji shugaban halitta Allah ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce da na laluba a cikin duhu sai ban ji shi ba. Ta ce sai hankali na tashi, ko wani abu ya tashi ne. Ta ce ashe lokacin nan haska da sai na ga kyallin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ya bani ni ina kwance, ya tada sallah yana sallah. Ta ce sai na ji manzon Allah a sujuda. Manzon Allah fa yana addu'a. Kun ji addu'a da manzon Allah ke a sujuda? Yana kuka. Manzon Allah sama ta ce yana addu'a. Ta ce wallahi jin wannan addu'a da manzon Allah ke a sujuda sai da hankalinta ya tashi, sai da hankalinta ya tashi, sai da hankalinta ya tashi. Manzon Allah sama ce Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Nana Aisha tace to kaji manzon Allah, duk zuciyar da ka sani Allah ya halitta babu mai zuciya irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine fa wanda Allah ya ce alam nasharaha laka sadarak. Ko ba Annabi Muhammadu ba ne? Shi zuciyarsa da tuƙwaya ɗaya babu. Ba wani wanda Allah ya ma arzikin da ya isa ma manzon Allah ya mai hasada, babu shi, ba a yi shi a duniya ba. Zuciyar manzon Allah sallama tana da kyau. Kai har Allah bana cewa da shi afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin.
Yanzu kai kana matsa mutane ne har sai sun tauna masu imani. Tausayi da kirki irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda za a gaya miki wallahi babu kamar manzon Allah. Amma yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha, ya Allah ka sanya ma zuciya ta tsoronka, wa zakki haka tsarkake ta ta zanto mai kyau, anta khairu man zakkaha, Allah kai ne mafi alheri ma tsarkake zuciya, anta waliyuha maulaha, Allah kai ne waliyinta, kai ne maulanta. Nana Aisha ce ta ma taba jin an karanta wa shamsi wa duha, da aka zo fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad ablaha man zakkaha wa qad kaba man dasaha. Sai ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Tace duk lokacin da aka karanta wannan, da Allah ya ce wa nafsi wa ma sawaha, ina rantsuwa da rai da abin da ke daidaita ran, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kowace rai na sanya mata abin tsiya da abin arziki a cikin ta, qad ablaha man zakkaha, madalla akwai jin daɗi ga mutumin da ya gyara zuciyar shi ba da mutumin da ya bata zuciyar shi zama ɗan iska abin kwatance a cikin anguwa. Sai ya ce Allahumma ati nafsi taqwaha, ya Allah ka sanya ma zuciya ta tsoronka, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, ka tsarkake ta kai ne mafi alheri mai tsarkake zuciya, anta waliyuha maulaha, kai ne waliyinta, kai ne maulanta. Idan Allah ya zama shine waliyin zuciyarka, baka gama morewa ba. Nana Aisha ce kaga wannan addu'ar, wallahi duk mai yin ta, duk mai yawan yin ta a sujuda ko yana kwance, da kanki kawai zaki ji baka san saba ma Allah. Saboda shi Allah ya yi ko Annabi Muhammadu ne yi ne kawai dan mu kwaikwaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Amma abin da zai baku mamaki, yanzu duba abin da mai littafin Ashafa ya kawo malam. Ka san mai littafin Ashafa yana faɗin rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.